Ne ba abin sauraro ne da yi wa biyayya ba. Dr. Ahmad Ibrahim BUK, Ahmad Muhammad Ibrahim, wanda aka fi sani da Dr. Ahmad BUK ko Ƙala Haddathana, an haife shi a ƙasar Ghana a shekarar 1940. Yana cikin tsoffin ɗaliban Jami'ar Musulunci ta Madina, inda ya karatu a tsangayar ilimin hadithi. Bayan kammalawarsa kuma ya nufo garin Kano domin karantar da sunnar Annabi sallama bisa turo shi ta hannun Darul Ifta'i na ƙasar Saudiyya, inda ya ɗora akan abin da Sheikh Abubakar Gumi ya tafi ya bari na karantar da littafan hadithi. Domin bayan tafiyar Sheikh Gumi ba a samu wanda ya sake yin fice da amo wajen karantar da sunna da irin wannan aiki kamar Dr. Ahmad ba. Allah ya masa rahama. Dangane da gudunmawarsa a fagen hadithi da karantar da sunna da kuma ilimin hadithi, saninmu ne cewa ya shafe shekaru aro-aro yana karantar da littattafan hadithi, inda Allah ya masa baiwar karantar da bakandamun littattafan nan na hadithi guda shida, tunda kan Sahih Bukhari, Muslim, Sunan Abi Dawud, Jami'ut Tirmidhi, Sunan An-Nasa'i da Ibn Majah. Hakanan ya karantar da littafin Muwatta Malik da Sunan Ad-Darimi da wani ɓangare na littafin Sharh Sunna na al-Imam al-Baghawi. Allah ya albarkaci rayuwarsa ya kuma alkinta lokacinsa ta yadda ya samu damar karantar da waɗannan littafai da ke ɗauke da dubunnan hadisai a cikinsu. A ɓangaren karantarwa ta jami'a, malamin ya karantar da ɗaruruwan ɗalibai ilimin hadisi, wato mustalahul hadis, wanda alhamdulillah da ni da malam da sauran 'yan uwa muna daga cikin ɗalibai da suka zauna a gabansa suka karanci wannan ilimi mai albarka. Domin hidimta wa sunnar Annabi sallallahu ya samar da katafariyar cibiyarsa wadda ya sanya wa suna Darul Hadith. Ai daga nan ma an san an ba da gudunmawa ga hadisi, a unguwar Tudun Yola a birnin Kano, inda a nan ne ya ci gaba da karantar da littafan hadisi a dukkanin ranakun Asabar da Lahadi bayan sallar la'asar. Kuma muna cikin ɗalibai mahalatta wannan cibiya da waɗannan darussa, alhamdulillah. Allah ya yi wa malamin juriyar karantarwa, domin ba a samunsa da fashi. Da wahala ka ga ba a yi karatu ba, in dai ba lokutan hutun azumi ko kuma wata rashin lafiya da ta tsananta ba. Amma sau da yawa ma yakan daure ya fito karatu ko da yana cikin rashin lafiya. Allah ya hore wa Dr. Ahmad Ibrahim Bamba maɗaukakin sauti tare da aman murya, sannan da kuma hikimar bayani da salon isar da saƙo. Ya haɗu da matsaloli da ƙalubale iri daban-daban saboda gagarumin aiki na karantar da sunna. Dalilin da ya sa shi ajiye aiki a Jami'ar Bayero a karon farko, ya kuma yi hijira zuwa ƙasar Nijar. Bayan dawowarsa, Allah ya ƙara sanya wa majalisinsa albarka, inda al'umma mabambanta ke yin tururuwa daga sassan ƙasar nan, daga jihohi da dama ake zuwa Darul Hadis a saurari karatun Dr. Ahmad. Ta haka ya samu damar isar da sunnar Annabi Sallama da kuma yaƙar bid'o'i da shirkoki da kuma saita tunanin masu wuce gona da iri a cikin addini ko 'yan zafin kai. An fahimta. Ɗaliban ilimi da sauran al'umman musulmi sun amfana ƙwarai da gaske da wannan bajimin malami. Daga cikin malamansa na hadithi da suka shayar da shi ya karanci ilimin hadithi a hannunsu a Jami'ar Madina, akwai bajimin malamin hadithin nan na duniya, Sheikh Hammad Al-Ansari. Dukkanin ɗaliban ilimi sun san shi. Hakanan cikin ɗalibansa da suka amfana da shi akwai babban malami a Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya masa rahama. An samu nasarar rubuce karatukansa na Muwatta baki ɗaya cikin wagegen mujalladi mai ɗaruruwan shafuka. An kuma buga shi, an fitar da shi ga al'umma. Wannan shine littafin malam Mummu Dr. Ahmad Biyu ke na Muwatta, mun san shi, wanda bai san shi ba zai kalle shi yanzu. Waɗannan shafukan iya Muwatta ne, iya Muwatta ta Imamu Malik. Haka kuma an yi ƙananan rubutu. To yaya kake tunani, yaya kake tsammani, yaya kike zato da an rubuce duk abin da Dr. Ahmad ya karantar? Kuma wannan littafin sunansa littafin Dr. Ahmad, domin duk abin da mutum ya yi na sauti aka yi tafrigin sa, to ana jingina mai ne, littafinsa ne, domin maganarsa ce. Shi mai rubutu ko ya yi aikin kwafewa ne. Shi yasa za mu ga babban malami a Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, yan tsirarin littafai ya rubuta ɗaiɗaiku kaɗai a cikin rayuwarsa. Duk sauran yawancin littafansa ana sauraron rekodin ne na kaset ɗinsa sai a rubuce su, wanda kuma wannan wata hanya ce ta isar da ilimi. To da Allah ka duba wannan katon mujalladi, iya littafi ɗaya ne kaɗai a ciki, sannan kuma da ƙananan rubututtuka. Ina ga sauran littattafai? Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan yana da wasu littattafai da ya rubuta, ban ambace su a cikin makalar ba, amma ya rubuta littattafai da muzakkirori da dama, waɗanda akwai muzakkirorin ma da ya bamu hannu da hannu, waɗanda shi ya rubuta su a baban abin da ya shafi ilimin hadisi. Dr. Ahmad Biyuki ya rasu a ranar Juma'a 7 ga watan Janairu shekarar 2022 miladiya, yana ɗan kimanin shekaru 82 a duniya. Dandazon al'umman musulmi ne ba masa tsinke suka halarci jana'izarsa a masallacin cibiyarsa ta Darul Hadis da ke cikin birnin Kano. Aka kuma binne shi a makabartan Ɗan Dole bayan sallar Juma'a. Allah ya masa rahama. Ya shahara da sunan Ƙala Haddathana saboda yadda yake yawan maimaita wannan lafazi na ruwayar hadisi, wanda wannan wata martaba ce a gare shi kuma manuniya ce akan hidimarsa ga wannan fanni. Allah ya gafarta masa.